Ina yaran nan suka shiga? Daga nan gurin nan da
Ah, kamar kai ne a zauna nan?
Wallahi ni ne, ya ne?
Ka huta rana?
Rana gashi nan yana ta yi sai zafi, ina gama.
To bari mu huta a garin. Kamal, kwanan nan na ji ka shiru, me ke faruwa ne?
Kai, talauci ya ishe ni. Gashi ko na abinci ban da shi. Gashi ana bina ba shika da yawa.
Kai, gaskiya Kamal ta ƙare maka.
Ga shegen yamurin nan. Ina tunanin yau da zo, duk mun yi da shi, yau da zo ya karɓa kuɗin shi. Kuma na san gayan nan bai da mutunci.
Wai kai duk iskancin da kake yi, wannan abun zai saka tunani?
Ya bare sani tunani ba. Ji nake garin nan ma kwata-kwata ya ishe ni wallahi.
Amma Kamal, gaskiya kai baka da dabara.
Kamar ya ban da dabara?
Eh mana, ga ka da ɗan uwa a garin nan amma kana complaining ɗin kuɗi?
Dan uwa kuma, wai faru kake nufi?
Eh, shi ɗin mana.
Ai na san ba bani kuɗi zai ba ko da na tambaye shi.
Kamal kenan, na baka wata shawara?
Eh, ba ni, ina jin ka.
Ka je ka same shi ka ce masa za ka yi tafiya.
Haba Siraju, ya za ka ce haka? Tafiya kuma gidan uban wadan je?
Kano mana, gun iyayenku.
Haba ina, gaskiya barin iya ba. Ana zaune lafiya ka ce min je gida, to me na tara?
Kamal, ka tsaya ka saurare ni mana.
Haba ina, gaskiya in wannan shawarar ne to bai yi ba, ka canja.
Kwantar da hankalinka Kamal, ba tafiyar za ka yi da gaske ba, wannan duk a cikin shiri ne.
Shiri kuma Sirajo, wani irin shiri?
To saurara ka ji.
To ina jin ka.
Za ka je ka same shi ka ce masa tafiya ne ta kama ka zuwa gida, kuma ka nuna masa yau ne za ka hau hanya.
To na ji.
Sannan kar ka nuna mar baka da kuɗi.
Na ji, sai me?
To daga nan ne zai baka saƙonnin da za ka kai mar gida, kuma na san ba ƙaramin kuɗi ne zai baka ba.
To idan ya tambaye ni me zan je yi a can fa?
Sai ka ce masa jikinka babu ƙarfi, baka jin daɗi, kuma ga azumi ya gabato, za ka je kai azumi ne a gida.
Ai kuwa shawarar na ka yi, na san zai ji daɗin haka.
Ai idan ina tare da kai to basira ba zai taɓa kubce ma ba.
Kai Sirajo, amma akwai matsala.
Kuma?
Gaskiya akwai matsala. In ya ban kuɗin kuma ya gaban tafi ba fa?
Wannan ba wani abu bane ba kamar.
Ban gane ba, ya za ka ce ba wani abu bane?
Eh, ba wani abu bane ba. Za ka yi kamar da gaske ne har ka ɗau jakarka, sai ka zo wajena bayan wasu awanni, sai ka ba ni nambonsa, zan kira in ce masa motar ku ta yi haɗari a hanya, daga ciki wasu har sun rasa rayukansu. Na san zai hanzarta ya je ka, daga nan mu kuma sai mu ci gaba da zama a nan abunmu.
Gaskiya Siraju, kanka na kawo wuta. Na san daɗewa zai yi a can, har azumi zai yi a can.
Eh mana, don shi kuwa zai shiga cakwakiyar neman ka.
Kai Siraju, gaskiya kai shege ne. Bari da in je hanzarta don samu mu je mu gama komai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Am suna na Abdulrahman Ahmed, jarumi a cikin fim ɗin Ruhin So. Muna sanar muku kasantuwar wata matsala da muka samu ta jaruma. Jarumanmu cikin ikon Allah ta yi tafiya, ta tafi garin Jos. Allah ya jarabce ta da rashin lafiya. Don haka muka ga ba yadda za a yi, dole ne za mu canja ta saboda abu ne wanda aka ce ya shafi rashin lafiya. Shine cikin ikon Allah muka canja wannan. Ummi kenan, ita ce matsayin jarumanmu a yanzu, ita ce matsayin Ilham. Daga mun canza jaruma daga Ilham Suleiman zuwa Ummi. Yanzu Ummi wannan ita ce ainihin jarumanmu, ita ce matsayin jarumanmu. Ummi ita ce jarumanmu, ita ce matsayin Ilham. Don haka muna baku haƙuri kasantuwar wannan matsala da muka samu. Don Allah ku yi haƙuri, abu ne aka ce wanda ya shafi rashin lafiya, babu yadda muka iya. Don haka ku yi haƙuri, sai dai ita kuma mu yi mata addu'a, Ubangiji Allah ya bata lafiya. Na gode, daga naku Abdulrahman Ahmed. Assalamu alaikum.
Ya ina yini?
Lafiya.
Ya gajiya?
Mamu.
Na'am yaya.
Mamu. Kwana biyu na lura da kai kana cikin damuwa. Ga shi jikinka ma har ya nuna. Me wannan da ba za ka iya gaya min ba?
A'a yaya, babu komai, ba wani abu bane.
Mahmud kenan. Ya za ka ɓoye abin da ya fito fili? Mahmud, ka san abin da nake so da kai? Gaya min abin da yake damunka.
A'a yaya, na gaya ma babu komai.
Mahmud, ka san ko da nake da shi yanzu. Ba zan iya jurewa na ganka a cikin damuwa ba. Mahmud, ko kana da wanda ya fi ni ne?
A'a yaya, babu.
To Mahmud, da Allah gaya min, ina jinka.
Wallahi yaya, ba wani abu bane. Dama na ga wata yarinya da ta kwanta min a raini.
Masha Allah, alhamdulillah. Mahmud, wannan abun farin ciki ne. Gaskiya na yi murna. In dai wannan ne, zan maka komai, kar ka damu kanka, Mahmud.
Yaya, kwata-kwata ba ta iya saurara na, shi yasa abin yake damuna wallahi.
Kar ka damu, zan je har gidansu, zan je ne magana da iyayenta.
Yaya, ni ban ma san gidansu ba ma.
Baka san gidansu ba?
Wallahi ban san gidansu ba yaya.
To, kar ka ji komai, ba rasa abin yi ba. Amma ka san sunanta ai?
A'a yaya, ko sunanta din ma ban sani ba.
Ikon Allah, abin ya ɓaci. Amma bari mu je unguwarsu. Daga nan za mu yi bincike. Kada ka can baka san unguwarsu ba.
Eh to yaya, ina tunanin anguwan da muka fara haɗuwa nan ne anguwansu. Dan na bi su a baya, na ga hanyar ne suka bi, amma sun ɓace ma.
To ba komai, ka shirya gobe za mu je. Ka ji ko?
To yaya, Allah ya kai mu.
Amin, amin.
Hello Salim. Ya kana ina ne? Eh, yanzu haka gani nan Muhammadu Buhari International Market. Kai kana ta ina ne? Yanzu haka na ce ma ina cikin International Muhammadu Buhari International Market. Kana ta ina ne? Ok, kana can tsallaken? To ka tsallako mu haɗe, in ya so ya mu haɗe bakin gate. To ka zo, ina zuwa.
Zuciyata ke taimun nuni, ki taimaka ki cire ni a kunci, son ki ya zanto min ruhi, tun da ke ce mukullin zuci, ina zaton zaki adalci, na fada zan sake fadanki, ni ina son ki, ina son ki. Ruhin so.
Kai, Salim, ya aka yi?
Ne wallahi normal ya.
Ka dawo lafiya?
Normal wallahi.
Kai, ka sha Lagos, ya kwana?
Wallahi Lagos normal wallahi.
Abokina, ka yi kyau, ka gaida kai fresh abin ka wallahi.
Wallahi Allah. To ina mutumin na yake ne?
Ok, wai Faruk?
Wallahi Allah.
Ba wallahi Faruk, an samu matsala ba.
Me ya faru da shi?
Ranar muna zanne da shi aka kira shi a waya. Wai yayan shi, wani yaro kanin shi, kila ka san shi. Ko me sunan shi? Zai tafi Kano gida, sun yi accident a hanya.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Wallahi to shine nan muka rabu da shi, ya ce man zai je ya duba shi. Kuma ma a cikin motan da suka yi accident ɗin har wasu sun mutu. To bai sani ba ko da kanin shi ne ko ba da kanin shi bane dai.
Inna lillahi. To Yanzu dai ya tafi dai Kano.
Yanzu haka yana Kano. Wallahi.
Yanzu mu samu shiga gida.
Gaskiya na ji daɗin dawowar ka wallahi. Dama ban da wani wanda zai abin Ba damuwa, mu je.
Wallahi to mu samu je gida.
Ke ta zan ruhi, ki taimaka ki cecen ruhi, ki haƙuri ni kar ki guje ni, na tabbata za ki neme ni, domin soyayya ce ruhi, da rai nake san ki ba da zuciya ba. Ruhin so, ruhin so, ruhin so, zo taɓa min ruhina. Ruhin so.
Mahmud, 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 Mahmud. Sauri ka tashi ka shirya mu je. Mahmud, Mahmud. Kai ka fito mana madabi. Mahmud.
Ya, ina zuwa.
Kai ka fito mana.
Wallahi na ɗan tsaya.
Ka wuce mu je, kai ne ka san gurin ai.
Ina son ki, ina son ki.
Yauwa yaya, ta nan ne anguwan da ke.
Kun sha haɗuwa ta nan layin kenan.
Eh yaya, wallahi a ta nan ma muka fara haɗuwa da ita.
Yanzu yana aiki kenan.
To, nan dai nan ne anguwan, a ta nan muka
So, so, ka ruhina. Ruhin so, so ta kamar ruhina. Ki yarda ni maki bannaki.
Yaya, haka ta cin wallahi ita ce yaya.
Ita ce wata?
Wallahi ko ita ce yaya.
Masha Allah.
Zubar da waye a kanki, ki taimaka ki share mun da kanki, soyayyar ki ce ta zama
Zan ke.
Ki taimaka.
Wai kai wani irin mutum ne? Na gaya ma ka bar ni, ka bar ni, ba ka ji. Wai kai dole ne na so ka?
Ai ba yau kika fara ba. Don haka a soyayyar ki na shirya jure duk wani wulakanci da zaki ma.
Haka ka ce ko?